Dokar harajin Bola Ahmed Tinubu, wacce aka jima ana dambarwa tare da yin cece kuce a kanta, tana ci gaba da ɗaukar hankalin mutane har zuwa yanzu. A halin da ake ciki, Dr. Audu Bulama Bukarti sun yi fashin baki game da wannan doka wacce ake hasashen za ta jefa miliyoyin 'yan Najeriya a cikin matsanancin talauci. Duk da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin cewa a wannan shekarar za a sami sauƙin hauhawar kayayyakin masarufi. Duka kuma dai menene, bar mu saru wannan fashin baki a cikinsa, za mu ji cikakken bayani na ilimi tare da sharhi game da hangen nesa game da abin da ka iya faruwa idan aka zartar da wannan sabon haraji wanda Bola Ahmed Tinubu yake so ya ƙaƙaba wa talakawa a daidai lokacin da zaɓen shekara ta 2027 ke karatowa.
Dokar haraji. Dokar harajin Tinubu, wanda dokar harajin nan, kamar yadda muka faɗa a baya, wato kusan za ka iya cewa ba a taɓa yi wa ɓangaren harajin Najeriya garan bawul irin wanda aka yi a waɗannan dokoki da shi Tinubu ya sa wa hannu, waɗanda biyu daga cikinsu ko uku ne aka sa musu hannu ko kuma suka fara aiki tsakiyar shekarar da ta gabata. Babban mafi muhimmancin ko kuma wanda ya fi shafar al'umma, shi kuma ya fara aiki a watan ɗaya na wannan shekarar, wato wannan watan da muke ciki. Wanda in ka kula, dokokin guda huɗu ne, Edita Naziru. Na farko akwai Nigeria Tax Act. Na biyu akwai Nigeria Tax Administration Act. Na uku akwai Nigeria Revenue Service Act. Sannan na huɗu akwai Joint Revenue Board Act. Ai waɗannan su ne dokokin guda huɗu. Wanda, Edita Naziru, da yake wannan ɓangare na kenan, irin garan bawul ɗin nan da Tinubu ya yi wa ɓangaren haraji, irin wannan garan bawul ɗin ya kamata a yi wa ɓangaren tsaron Najeriya. Kuma na ɓangaren tsaron Najeriya shi ya kamata a fara yi ma kafin ma a ce za a zo a yi wa ɓangaren haraji. A lokacin da nake bincike na na PhD, na shiga cikin ahkamul bugha sosai, a matsalar baghi. To sai na ga malamai da ta bani sha'awa sosai, Edita Naziru. Akwai abubuwa da yawa a cikin PhD nan da suka bani sha'awa na gaske. Ɗaya daga cikinsu shine tattaunawar malamai. Tunda in suka zo bambanci tsakanin bugha da muharibun ko kuma hiraba da baghyu. Ɗaya daga cikin manya-manyan bambancin shine idan har ƙungiya ta cika ƙa'idojin zama bugha a shari'ar Musulunci, to idan lokacin da suka kama wani guri suka ɗaura aure ko suka yi hukunci a kotunansu ko suka karɓi haraji, to idan gwamnati ta ƙwace wannan gurin, ba za ta sake karɓan wannan harajin, ko kuma ta ce za ta warware auren da aka ɗaura in dai an yi shi bisa addini, ko kuma ta ce za ta warware shari'ar da suka yi in dai shari'ar an yi shi bisa ka'idar addini, ba za a iya warwarewa ba. To malamai sai suke tattaunawa akan haraji, me yasa aka ce wanda ya zauna a cikin wato ƙarƙashin mulkin bugha, wato a darul bugha kenan, wanda ya zauna a darul bugha, me yasa aka ce idan gwamnati ta kwato gurin, wato ta dawo ƙarƙashin ahalul adl, me yasa ba za a ƙara karɓan haraji ba? Wasu suka ce a ai ya biya haraji, in aka ce ya sake biya an cutar da shi. To sai wasu malaman suka ce a'a, ai dalilin biya haraji dama shine gwamnati ta samar wa mutane tsaro. Tunda gwamnati ta kasa samawa mutanen ahalul wato ƙasar bugha tsaro har 'yan tawaye suka zo suka kama ƙasar, to ai gwamnati ba ta da haƙƙin a biya ta harajin tunda bata ba su tsaro ba.
Tunda bata sauke ainihin abin da yake nauyin da yake kan.
Yawwa. To da na ga wannan tax bill din sai na ce a to amma kamata a fara samar da tsaro ai, ko kuma akalla a yi wa ɓangaren tsaro garan bawul ɗin da kowa zai gane an kawo canje-canje na gaske na magance matsalolin da suka sa muka kasa magance rashin tsaron mu shekara 20 yau. Wani gurin ma za ga abubuwan sai ƙara rurucewa suke, kuma muna ci gaba akan manufofi da tsare-tsare waɗanda a kansu ne aka samu rashin tsaron tun da farko. To dai wannan na ɗan saki layi, amma na so in faɗi wannan ne. To kamar yadda na ce, Edita Naziru, ba a taɓa yi ɓangaren harajin Najeriya garan bawul irin wanda shi shugaba Tinubu ya yi ba. Tunda ya canza a gurin wa za a karɓa haraji, nawa za a karɓa haraji, ya canza ma'anar waɗansu abubuwa na haraji, ya canza sunan hukumar, ya canza, wato ya ƙara wa hukumar waɗansu iko da ba ta da shi da, ya cire wato iko a gurin waɗansu hukumomi na da wanda suke da shi, da dai wato wasu tsare-tsare na daban-daban da ya kawo. To abu na farko a canjin, Wanda yana da alaƙa kai tsaye da masu kallon mu shine a mutane wa zai biya haraji. Kuma za a ga, Edita Nazira, ana ta yawo da labarai kala-kala, wanda labaran nan da yawa ba labaran gaskiya ba ne. Har ma an mai da wuri yanzu ana mutane da yawa, akwai wanda muka haɗu a Uganda, farfesa ne. Wato duniya 'yar ƙarama ce. Akwai Alhaji Hussaini Dada, abin nan ina girmama abotanmu da shi saboda a hajji muka haɗu. A Mina Allah ya haɗa mu ɗaki ɗaya, ga katifa ta ga katifarsa a nan.
Eh, ba wanda ya shigo mana shiri ba kwanaki, mutumin Katsina ɗin nan.
Yawwa, to ka san ina girmama abotanmu, kuma mutum ne mai amana sosai.
Eh, mutumin kirki ne yayi.
Yawwa, to Edita Naziru, sai muka je wato wata makaranta, Makerere University, ita tafi kowace suna a Uganda.
Kwarai kuwa.
To da muka je akwai exchange program, Najeriya takan tura profesoshi manya-manya da masana makarantun Afirka su je su koyar. Taimakon Najeriya ne ga ƙasashen.
Kwarai kuwa.
To akan tura nan Uganda ma, to a nan muka haɗu da wani profesa, muka fara hira, sai muka fahimci ashe yarsa ɗaliba ta ce a BUK.
Ok, Allah sarki.
Eh, mun yi karatu tare da ita, ina ga tana ko aji ɗaya biyu haka, ni ina aji shida, ina aji biyar, kuma da na gama sai na dawo BUK na koya musu wani abu, kuma ma da yake mai ƙoƙari ce, mai addini, sai wato ta yi aiki sosai tare da mu a MSS. To a Uganda ba, a wata makaranta ta can uwa duniya, kawai muka zo muka kama hira, sai kawai magana ta juya ta juya, cikin minti 15 ya gane na san yarsa shi ma haka dai. Wato a lokacin sai yake min tambayar da daga baya kuma sai na ga ta yaɗu da yawa a Najeriya, wai ana gaya mutane ma an ka tura kuɗi ta banki kawai gwamnati za ta yanki haraji.
To fa.
Kuma mutane har sun fara tsoro, ana ce musu ai in baka rubuta kaza a gurin transfer reference
Sai ka rubuta kaza.
Ai ba haka haraji yake aiki ba. Shi yadda haraji yake aiki, Edita Naziru, kamfani za su yi duk cinikin da suke yi. Mutane za su samu duk kuɗin da suke samu, in ba ma'aikatan gwamnati ne ko ma'aikatan kamfani ba, self-employed da 'yan kasuwa. Ƙarshen shekara ne sai a turo ma takaddun haraji, sai ka rubuta cewa kaza na samu, wato kaza ne kuɗin shiga na, kaza ne kuɗin da na kashe, kaza ne riba.
Self assessment kenan.
Ya haraji na kaza akan kuɗi da ka samu kaza, self assessment. In kuma ma'aikacin gwamnati ne, kaga shi wannan sukan yanke ne daga source tun da an san albashin shi dama. Kaga to duk wanda ya ce maka wai za a yanki haraji a wani kuɗi da ka tura daga kamfaninka zuwa wani kasuwa, wani guri, ko kuma kai a matsayinka na mutum ka tura wani mutum, ba haka magana take ba. Wanda zai cira haraji kawai don kayi transfer kuɗi, tunda ba a ma san kuɗin na me ba ne tukuna. Kuma in ma na ciniki ne, ai ba a san nawa ne ribar ka a cikin cinikin, nawa ne kuma kuɗin uwar kuɗin kayan da kai ka siyar ɗin ba. Sannan bayan uwar kuɗi, nawa ne kuɗin wato motar kayan, nawa ne kuɗin da ka biya ma'aikatan da suke sayar da kayan, nawa ne kuɗin talla da ka biya, nawa ne kuɗin accountant ɗin da ka biya, nawa ne kuɗin lauyan da ya muku agreement. Kaga duk sai an cire wannan, tunda harajin kamfani ko kuma wato kamfani ai ana biyan shi ne akan riba, ba akan kuɗin da ya shigo kamfanin ba. Kaga ba wanda zai ciri kuɗi a kamfanin ka dan in kuma na mutum ne, self assessment, shi ma akwai abin da ake kira allowable expenses. Misali, idan kana wa kanka ne aiki, kai ɗan kasuwa ne, kuma shagonka naka ne, baka yi rajista a matsayin kamfani ba, ko kuma kai makanike ne ko magini ne, kaga wannan ne ai self employed ko? Idan kai aiki aka biya ka kuɗi, akwai wato expenses ɗin da za ka cire na wannan aikin da ka yi. Sannan ne daga ƙarshen shekara sai a buga a ga nawa ka samu a matsayin kuɗin shiganka. To a nan ne za a ce kaza ne harajinka. Wannan dai a taƙaice abu na farko kenan. Ba wanda za a cire wa kuɗi daga bankin shi na account ɗin shi don ya tura wani kuɗi wai da sunan haraji. Akwai stamp duty da aka fara cira, wanda gwamnati ta ce duk wanda ya tura kuɗin da ya wuce 10,000 za a cire ₦50. Wannan haraji ne na tura kuɗin, stamp duty ake kiran shi. Wato abin da ake kira da stamp duty, Editor Naziru, kamar gwamnati ta yi stamp ne cewa ta yadda da wannan kuɗin da ka tura. Ma'ana ta yadda da wannan transaction ɗin. To wannan stamp duty suke kiran shi, wannan ne za a cira. Amma shi wannan in 10,000 ka tura, In ma miliyan 10 ka tura, naira 50 za a cire. Wato in sama da 10,000 ka tura, ko nawa ne, naira za a cire. Amma idan ƙasa da 10,000 ne, wannan ba za a cire komai ba. Ina ga daga 10,000 ne zuwa ƙasa ba za a ciri wannan stamp duty.
Kuma wanda ya tura ne kawai za a cirewa. Shi ne
Yawwa, wanda ya tura, ba wanda aka turo wa kuɗin ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wa zai biya harajin? A wannan sabuwar dokar ta haraji, Edita Naziru, wanda zai biya haraji shine wanda yake samun sama da naira 800,000 a shekara. Ma'ana kenan idan samun ka bai kai 800,000 ba a shekara, an yafe maka, ba za ka biya haraji ba. To amma Edita Naziru, da na duba ma 800,000 a shekara, duk wanda yake samun ya kai naira 66,666 a shekara, a wata, to yana samun ya kai 800,000 kenan. Kaga kenan daga wanda yake samun 600,700, a wato 66,700 zuwa sama a wata, to zai biya haraji, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko lebura ne, ko ma'aikacin kamfani ne, ko ma'aikacin kanshi ne, ko manomi ne, in dai har kuɗin da yake samu in ka haɗa su na shekara ya fi 800,000, zai biya haraji. To amma Edita Naziru, wani abu da ya kamata mutane su gane, me za a biya wa harajin, nawa za a biya wa harajin? Misali, mun ce mai 800,000 a shekara ba zai biya haraji ba. Amma mu ɗauka kana samun naira 100,000 a duk wata, kaga a shekara kana samun miliyan 1 da naira 200,000, kaga za ka biya haraji. To amma in ka tashi biyan haraji, za a cire 800,000 na farko a maida ma ita gefe, wannan ba za ka biya komai a kanta ba. Sai a ɗau naira 400,000 wadda take a saman 800,000, ita ce za ka biya wa haraji. Haka idan miliyan 10 kake samu, za a cire naira 800,000 na farko, sai ka biya haraji akan miliyan 9 da 200,000. Ba wai in aka ce wanda yake samun sama da 800,000 zai biya haraji, ana nufin zai biya haraji akan duka kuɗin ba ne. Kowa za a cire mai 800,000 na farko, akan wannan 0% zai biya, ma'ana ba zai biya komai ba. Kamar mu a nan Ingila, personal allowance suke kiran shi, kimanin naira, wato fan 12,500 ne, ina ga da 70. Fan 12,570, kaga Edita Naziru, kusan miliyan 24 shine ba a biya wa haraji a nan, ana kiran shi personal allowance ne. To kaga kenan 800,000 ɗin farko ita za a cire, ko nawa kake samu a matsayin harajin mutum. Kuma Edita Naziru, harajin nan kusan komai za a biya masa haraji. Wato ko ta ina kake samun kuɗin, ko kana samu ne a matsayin wato wanda ya bada haya, ana biyan ka kuɗin haya na gidanka inda ya fi 800,000 ɗin nan, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko ma'aikacin kamfani ne, ko wane ne, in dai har wato a matsayin mutum kake samun wannan kuɗin. Wani guri guda ɗaya ko kuma gurare biyu da ba za a biya haraji ba shine na farko gift. Duk da yake fa wajen gift ma dokar nan bata fito fili yadda ni na so ta fito ba, amma dai mu ɗauka cewa gift in kyauta aka yi wa mutum, ba za a biya haraji akan wannan kyautar ba. Sai kuma kuɗin gado, ba za a biya haraji akan kuɗin gado ba. Akwai waɗanda na ji suna cewa za a biya haraji akan kuɗin gado. Ba kuɗin da aka gada za a biya haraji a kai ba. Wato abin da dokar ta yi magana a kai, Edita Naziru, shine za a biya haraji akan kuɗin da aka samu riba akan kuɗin gado. Misali, yara ne guda uku sai suka gaji gida na 100,000, na miliyan 5 ko miliyan 10. Mu ɗauka yara ne guda uku suka gaji gidan miliyan 10 a gurin mahaifinsu. Wannan gidan da suka gada na miliyan 10 ba za su biya haraji ba. Amma idan ya zama za a samu haya a gidan, misali za a biya naira miliyan 3 a shekara, misali nake yi, kaga kowannen su ya samu miliyan 1 kenan ko? To kaga miliyan 1 ai ta wuce 800,000, to za su biya haraji a kan wannan kuɗin da aka samu na kuɗin haya. Ina fatan mun gane. Kuma ma yawanci wannan bai shafi musulmai ba, saboda kaga mu a musulunci yawanci ai kawai in aka yi mutuwa ake raban gado, ba a biya administration of estate ba. Ba a fiye naɗa mutane a ce wane da wane su ne wakilan magada, a ba su dukiyar su dinga rikewa.
har sai magadan wato sun girma ko kaza a baya, irin wannan administration of estate. Akwai lokacin da akan yi a Musulunci, amma za ga yawanci informal arrangement ake, ba magana ba ce ta aje kotu a karɓo takarda kamar yadda ake a dokar Bature. A dai taƙaice, ba kuɗin da aka gada da zai shiga kuɗin aljihun wato magada za a biya haraji a kai ba, a kuɗin da abin gadon ya samar na haya, ko mota ce aka yi haya da ita ta tara kuɗi ko kaza, wannan ne in ya kai inda za a biya haraji dokar ta ce za a biya. Na so in yi bayani akan wannan. To edita, nawa ne kuɗin harajin da za a biya? Mun ce 800,000 ta farko kyauta ne, ba za a biya ko sisi a kanta ba, ko nawa kake samu ko? To sai kuma 2,200,000 ta biyu. Wato in ni ina samun, edita Naziru, miliyan 2, kai kana samun miliyan 10 duk wata, to ko kuma duk shekara, in aka tashi harajinmu ba daidai ba ne ba. Saboda wato yawan kuɗin da zaka biya na haraji zai ta tashi sama ne, ya danganta daga kuɗin da kake samu. Kaga aka cire 800,000 na farko, aka ce wannan ba za a biya ko sisi ba. Akwai 2,200,000 na biyu. Kaga kenan wanda albashin shi ya kai miliyan 3 ake wannan, wanda albashin shi iya miliyan 3 ne a nan zai tsaya kenan. Ma'ana ya biya 800,000 na farko, bai biya komai ba. To amma bayan 800,000 kuma akwai kuɗin da ya kai miliyan 2.200, mu ɗauka ma miliyan 1 ce. To wannan kuɗi wanda ya ƙara akan 800,000 har zuwa miliyan 2.200 zai biya kashi 15%. Wanda albashin shi miliyan 3 ne ko ƙasa da wannan, in aka cire masa 800,000 na farko a matsayin ba zai biya ba, to kuma daga nan sauran kuɗin shi har zuwa miliyan 3 a shekara zai biya kashi 15 ne cikin ɗari. Idan kuɗi albashin shi ya wuce miliyan 3, to a nan kuma wato yawan kuɗin da zai biya na haraji zai ƙara tashi. 800,000 ta farko za ta zama kyauta. 2,200,000 ta biyu za ta zama kashi 15. To abin da ya ƙaru daga nan kuma zai zama kashi 18 har zuwa miliyan 9. Kaga kenan wanda albashin shi ya kai miliyan 11 ko kuma kuɗin da yake samu har ya kai 11,000 shine zai shiga tsari na uku, wanda a ƙarin abin da ya fi na miliyan 3 zai biya 18,000. Sai wanda ya fi miliyan 9, yauwa, kashi 18. Sai wanda ya fi miliyan 9 har zuwa miliyan 13. To shi kuma a nan 800,000 ta farko 0%, 2,200,000 ta biyu zai biya 15%, miliyan 9 har zuwa miliyan 9 na ƙarshe zai biya 18. Abin da ya fi miliyan 9 har zuwa miliyan 18 zai biya kashi 21. Idan ya ƙaru daga 13 har zuwa miliyan 25, wato miliyan 25 ta biyar kenan, nan kuma zai biya kashi 23. To daga nan kuma in albashin shi ya wuce wannan har ya kai miliyan 50 bayan an cire waɗannan, to kuma a nan zai biya kashi 25 na abin da ya haura wannan miliyan 50 ɗin. Abin da ya sa na tsaya na yi bayanin nan saboda mutane su gane ba wai zuwa za ka yi kawai ka ɗau duka kuɗinka sai ka ce kashi kaza, ba haka ake yin abin nan ba. Abu na biyu, wannan shi ake kira progressive taxation. Shine waɗanda suka fi samun kuɗi su biya fiye da wanda baya samu. Kaga a nan Ingila kusan kashi 60 ina jin na albashin ƙasa, wato harajin ƙasar gaba ɗaya, mutum kashi ɗaya na sama su suke biyan wannan, saboda su ma progressive taxation ne tsarinsu. Amma kaga ai su Ingila a nan yana farawa ne daga kashi 30%. So kana wuce miliyan 24 na farko a shekara, miliyan 24 da kamar rabi, ko kace miliyan 25, za ka biya kashi 30 ne. Idan ka wuce har ka kai kuɗin da kake samu ya kai fan 50,000 ne, misali mu ce miliyan 100 na Najeriya, to daga nan harajin ka zai tashi ya koma kashi 40%. Idan ya wuce wannan, to zai koma kashi 45%. Kaga edita Nazira, akwai inda za a je a Ingila misali sai ga kusan raba daidai kuke da gwamnati.
Ƙwarai kuwa.
To wannan tunda kaga bayan wannan tsarin na haraji da na yi magana, akwai kuma national insurance, wanda shi kuma kashi 12 ne bisa ɗari. To wani lokacin za a ga albashin ka fan 10,000 ne a nan, amma daga ƙarshe fan 4,000, fan 6,000 ne zai shigo wurin ka, ko ma 5,500 ko 5,600.
Saboda an ciccire waɗannan national insurance, an cire harajin gwamnati. To a dai taƙaice wannan shine personal income tax. Edita Naziru, ba na jin akwai isasshen lokaci da za mu shiga na kamfani, don akwai harajin kamfani, shi kuma tsarin shi na daban ne, wanda mai yiwuwa sai mu bari sai mako mai zuwa shi mu
Abin da zan ce kenan. Abin da zan ce kenan, abu ne mai matuƙar muhimmanci gaskiya, za mu iya rarraba ta dokan nan. Kaga yau mun yi magana akan personal income tax, so mako mai zuwa Allah ya kai mu za mu iya ɗaukar company tax. Kaga a yi magana musamman saboda mahimmancinsa shine saboda akwai mutanenmu da yawa waɗanda ba ma'aikata ba ne ba, 'yan kasuwa ne, suna da shaguna a kasuwanni daban-daban ko kuma suna harkoki daban-daban, waɗanda kuma ba su yi ko business name ma ba su je sun yi rijista ba, ballantana su yi rijistar full limited liability, wanda yanzu suna buƙatar su yi, saboda dai abin da ake so mutum ya formalizing abin da yake ya zama in kana da wannan zaka ga so kana da record na abin da kake yi, expenses ɗinka, ta yadda a ƙarshen shekara in an turo maka da form ko za ka je ka yi downloading form, za ka yi bayani, za ka cike, za ka yi auditing account ɗinka, za ka samu. Kuma saboda haka kaga wannan lokaci ya yi da ma su kuma mutanenmu waɗanda suka karanci accounting da taxation da sauransu da lauyoyi, lokaci ne da yanzu su ma kuma za su ƙara buɗaɗa tunaninsu wurin, saboda yanzu akwai dama ta mutane da yawa waɗanda 'yan kasuwa ne suna da, amma ba su san yadda za su yi filing tax ɗinsu ba da abubuwa. So akwai opportunity na yin small small consultancy da wanda suke da accountant da tax consultant za su iya yin ga yi wa mutane, har yadda mutane za su fahimci ya zan yi filing tax ina, ya zan yi abu, saboda duk da cewa forms ɗin ba su da abu, amma mutane suna buƙatar a ba su guidance haka da za su fahimci ya za su yi, tunda wani yanda ma za ka book account ɗinka ga abin nan ɗinka, ga yanda account statement ɗin yake da sauransu, mutum ya auditing ya san cewar menene zai ware wanda is no ba za a babu haraji a kansa, menene yake da haraji a kansa. Duk wannan yana da muhimmanci. So kaga duk zai taimaka mutane su fahimci wannan. So yana da buƙatar, yana da kyau gaskiya mu rarraba ta ta yadda mutane za su fahimta sosai.
Haka. To Edita Naziri, kaga kayi ƙarin bayani mai matuƙar amfani. Da yake muna wannan maganar, wato sai wata magana mai nasaba da wannan kuma mai nasaba da wata magana da muka daɗe muna yi ta faɗo raina. Ka san mun daɗe mukan yi kuka a nan da duk inda muka haɗu mu ce ai 'yan arewa ba sa kaza, 'yan arewa ba sa kaza, 'yan arewa ba sa ƙoƙari wajen wato tafiya a dama da mu. In gidan jaridu ne za a ga yawanci na kudu ne ba na arewa ba. Idan misali abubuwan nan ne na su payment solutions, ba na jin yanzu misali cikin wannan OPay da wani Moniepoint da waye da waye ɗin akwai na 'yan arewa biyu uku, kilan akwai 10 a Najeriya. To mun daɗe muna irin wannan kukan, kuma in dai gwamnati za ta yi irin tsarin nan da ta faɗa na haraji, to gaskiya dole ne 'yan kasuwa su nemi wato accountants waɗanda za su taimaka musu wajen harkar wato yadda za a tsara yadda za su biya harajinsu. Kuma ƙasar ribar shi accountant da yake ya karanci abin da kuma wato irin tsare-tsare na software da ake magana, su sun san meye da meye doka ta yadda a cire. Misali, na yi magana akwai abin da ake kira allowable expenses. Duk wani kuɗin da ka kashe a harkar kasuwancin, kaga sai an cire akan wato profit ake biyan haraji, ba akan wato gross income ɗin kamfani ba. To kaga kenan wato da muke wannan magana sai na tuna akwai, ban san ko kun taɓa haɗuwa Dr. Aminu Bello ba, wanda yake a York a nan Ingila.
A ba mu taɓa haɗuwa da shi.
Ok, a Dr. Aminu Bello mutumin Kano ne, ni a biyu ke muka haɗu lokacin shi yana science, mu muna law. Ina ga yana gabanmu da 'yan shekaru, amma a harkar siyasar jami'a, ka san ai MSS takan yi siyasa sosai na jami'a, kuma akwai waɗanda muke kira kwamarawa, su ma suna shiga siyasa. To shi Aminu Bello ba ɗan MSS ba ne, amma kuma sai ya zama abokin MSS wajen harkar siyasa. In muka tashi mukan zauna mu ga menene abin da ya shafi, kamar da yadda ake haɗakar siyasa mu ma.
Yana alliance da ku dai. Yana alliance da ku in an zo siyasa SUG.
Yawwa, to Aminu Bello sai ya zo ya yi PhD, ba a nan Ingila ya PhD ba, a Turai ne, a na manta ƙasar. Wato yana ɗaya daga cikin 'yan Najeriya, ba wai mazauna nan ba, yana ɗaya daga cikin mutane ma wanda na sani zakakurai ne. Mutum ne mai ƙoƙari sosai, kuma mai kishin al'umma, kuma mutum ne mai ilimi na gaske. A wanda kaga ya zama shine head of department na computer da cyber security ne ko cyber department ne na jami'a a nan Ingila, ai ka san kuma Bahaushe, ai ka san ya san abin da yake yi.
Kwarai kuwa, sosai.
To kuma ma in ka ji tarihin yadda ya yi university ma ya yi PhD, za ka sha mamaki da irin zakakuranci da dagewa da aka yi da sauransu. Ka san mukan yi wannan maganar lokaci zuwa lokaci, Edita Nazir, matasa in sai ga wane ya zama wane, sai su ɗauka wai ai shi rayuwar shi kawai smooth haka aka yi ta haka tafi. Amma yanzu a wanda suka yi PhD 'yan Najeriya biyar, 10, in dai ba mutum scholarship ba ne, in ya gaya ma bala'in da ya shiga wajen neman kuɗin PhD da wajen yin PhD, sai ka yi masa kuka. To irin wannan jajircewar Dr. Aminu Bello ya yi, ina ga yanzu ya zama ko associate professor ma a nan a jami'ar York yake yanzu, ya canza jami'a. Ba da details ɗin sosai, na san zai zama disappointed saboda mutumin na ne sosai, ya kamata in tuna abin nan jami'ar da yake, kuma head of department ne a jami'ar ma da yake yi na abin da ya shafi computer da kuma cyber security. Tunda shi dama a wannan ɓangaren ya yi PhD shi. To Edita Naziru, abin da yasa nake ba da labarin Dr. Aminu Bello, sun yi wani sabon tsari ne na irin app ɗin nan na invoicing wanda zai iya taimaka 'yan kasuwa sosai. Shi tsarin wannan na invoicing ɗin yakan taimaka wa 'yan kasuwa ne na wato ka tsara shagonka. Yanzu ba da takarda ake rubutu, misali in kana da abu 10 a shagon, an siya, yaya kake kasancewa an saye kaza kaza, saura abu kaza? In kana da wannan tsarin nasu na wannan app ɗin nasu, kawai da abin da aka saka in ka danna a wannan kwamfuta za ta fito ma da komai cewa wannan abu guda biyar ne, an siyar da guda uku rana kaza, an siyar da guda ɗaya rana kaza, yan saura ka guda ɗaya. Akwai inda za ka danna ya ce ma kaza aka siyo shi, kaza aka biya kuɗin mota, kaza aka biya kaza, in ka hada an siyar da shi kaza, kaza ne aka samu riba in aka cire kaza. Wato duk tsarin da kake so na kasuwanci zai yi maka. Ba na so in tsawaita, ga voice ɗin Aminu Bello wanda bai wuce minti 4 ba, zan saka shi mu ji bayanin da ya yi, kuma ina ganin tsari ne da zai iya taimakon 'yan kasuwanmu sosai. Zan saka link ɗin shi wannan, sun kira shi Wazobia Invoice, Wazobia Invoice suka kira shi, wanda zai iya taimaka 'yan kasuwa sosai. Zan saka link ɗin shi a wannan bidiyon namu na Facebook, wannan inda ake ganin fashin baki, mutum ya tafi comment section zai ga na saka link ɗin abin nan ɗin, in ka buɗe za a gani. Hatta Edita Nazirin, aka biya kuɗi, to kwamfutar za ta nuna ma an biya kuɗi kaza na kaya kaza, har bashinka za ta yi tracking ma bashinka duk inda yake, cewa wane ka bashi kayan kaza, ya baka kaza, yanzu saura kaza. Kuma ba sai da internet ba, in kai downloading software akwai 100% offline ne, ba sai da internet za ka iya amfani da wannan ba. Bari in saka wannan ɗin a taƙaice, Aminu Bello ya bayanin da kanshi. Masu neman ƙarin bayani za mu ba su contact address inda za su tuntuɓe shi, kuma za su iya shiga app ɗin su ga ƙarin bayani.
Salamu alaikum, yau barista. Ka ga na turo maka.
Ban san ko kana ji ba, Edita Naziru.
Eh, muna jin sauran kuwa.
Eh, so abin da za a gan shi ne kamar text ɗin da is too language, but zan maka summarize it. So ita Wazobia Invoice business management software ce wacce muka kirkire ta sakamakon wannan rudani da mutane suka shiga, musamman na harkar tax. Kamar yadda muka yi magana da kai, harkar tax nan gaskiya dole kowa sai amfani da kwamfuta, in dai gwamnati za ta yi abin kamar yadda ta faɗa. Da kuma ganin yadda mutanenmu suke, shi sa muka kirkiro wannan abu. Na farko, ba kowane business ne yake da damar sa kwamfuta ba a shagonsa, to shi sa muka sa ta ma za ka iya amfani da ita a waya. Wannan kenan. Sannan kuma mun yi ƙoƙarin ba ta maximum security, saboda kamar yadda ka sani, ita harkar business tana buƙatar sirri. Sirrin da yake cikin ita wannan software, gaskiya mun iyaka bakin ƙoƙari.
Dan kamar yadda ka sani, ni kaina cyber security is one of my expertise. So idan magana hacking ce, gaskiya in dai ka ga mutum ya hacking ɗin Wazobia Invoice, to zai iya hacking ɗin software da take cikin banki. So, yi amfani da wani key da ake kira advanced encryption standard 256 key lengths. To akwai maximum security a cikinta, sannan kuma za ta taimaka wa 'yan kasuwa gurin duk wani harkoki na kasuwanci da keeping record da kuma shi wannan tax compliance. Saboda abin da ba ma fata shine mutum ya wayi gari a ce an rufe account ɗinsa saboda bai yi tax filing ba. So kuma yawanci tax filing ɗin yawanci za ga software da ake amfani da ita suna da tsada da yawa. So shi yasa muke wannan ƙoƙari, kuma tana da amfani da harsuna guda biyar: Hausa, Igbo, Yoruba, Pidgin da kuma English.
Kaji yare biyar, edita da Ziru.
Eh, ƙwarai kuwa. Shi nan na gani ina kallon website ɗin.
Idan kana so za ka iya ta WhatsApp ko ta email, duka za ka yi. Kuma za ka iya reminder ga wanda kake bin kuɗi. Za ka iya ganin duka abin da ka siyar da sauransu. Akwai inventory za ka iya ɗauka. Idan inventory items ɗin ka ya kai miliyan 1000, duka za ka iya yi. Kuma abin da zai baka mamaki shine mun yi design ɗinta in such a way that data ka tana gurinka. Ma'ana idan yanzu ka install ɗin software, data tana cikin data ta gaba ki tana cikin computer ka ko tana cikin wayarka. Eh, ba ma hosting ta da wani cloud server.
Ma'ana ba wanda zai ga sirrin kasuwar, gwamnati ba ta gani ba, su ma kansu masu kamfanin ma ba za su gani ba, kai kadai mai ɗan kasuwa kai za a gani.
Yanayin rayuwa, kada wata ran wayarka ta faɗi. So akwai yadda muka yi, kawai za daga cikin application ɗin za ka je za ka connect ɗin application ɗin, sai da saving ɗin data ka yana synchronizing da cikin Google Drive ɗinka ko OneDrive ɗinka. So kaga wannan zai baka dama ko da wayarka ta faɗi, data ka na application ɗinka yana nan. Kawai karkari abin da za ka nemi wata wayar ne ka install na application ɗin, kawai ka recover ɗin data ka. So kaga akwai wannan features ɗin. So gaskiya it's a new technology wanda ko a nan ƙasashen waje yawanci za ga POS ɗin da ake amfani da su, they have central server, amma wannan mun yi amfani da wani architecture ne wai shi offline first peer-to-peer network architecture that it doesn't require any kind of server to implement nasa. To kaji yadda abin yake. Na turo maka dai features ɗin abin. Ina akwai wata tambaya maybe ko akwai wani clarification, just let me know. Na gode, a gaida family.
To, Edita Naziru, ka ji bayanin da Aminu Bello, duk da yake akwai wani bayani na minti da sakan bai kai 90 ba ma wanda zan ƙara shi don na tambaye shi ya ba mu in mutane suna so su tuntube su ta ya za su tuntube su. Amma ka san wani abu da tuna, Edita Naziru, da yake wannan bayanin?
A'a.
Akwai hanya mafi sauƙi wajen tattara bayanai don fidda zakka fiye da wannan invoice ɗin?
To akwai.
'Yan kasuwa ai dole sai sun lissafa gaba ɗaya dukiyarsu don a fidda zakka, ko?
Kwarai kuwa.
To kaga in kana da invoice ɗin da zai tattara maka gaba ɗaya cinikin da kai na shekara, kana danna abu ɗaya kawai ya fito ma da komai. In kana so ka ga riba zai fito ma da shi, in kana so ka ga dukiyarka na shago kaza zai fito ma da shi, in na shago kaza kake nema zai fito ma da shi, in kuma lissafi kake so ya fitar ma gaba ɗaya zai fitar ma. Kaga zai sauƙaƙe wa wato 'yan kasuwa sosai wajen fidda zakka, ba sai ma an wato an shigo azumi a ce za a rufe shago sai an yi kwana kaza ana lissafi. Inda kana sa lissafin kullum a cikin kwamfutar, kaga kana zuwa kawai zaka danna ne spreadsheet ya fito ma da lissafin.
Lissafi.
Bari ga wannan na minti na sakan 90 din in saka shi sai mu abin nan.
Assalamu alaikum, barista. Nake cewa abinda za a ɗan ƙara strengthening a kai shine kamar yadda muka magana da kai shine security ɗin software. Kamar da na gaya maka, wallahi ko ni da na ƙirƙiri software nan, idan mutum ya amfani da Wazobia Invoice ya ajiye wani abu a ciki, wallahi ba I cannot discover it. Kuma ka san ƙoƙarin da nake ta yi shine kusan samarwa da mutane mafita, musamman ita harkar sana'a, abin da take buƙata sirri.
Haka, ƙwarai da gaske.
So gaskiya mun yi wannan ƙoƙarin, mun yi amfani da abin da ake kira advanced encryption standard 256, wanda a banki ma da shi suke amfani. So gaskiya mun yi wannan ƙoƙarin, kuma kamar yadda na faɗa offline ce, ba ta buƙatar internet. Sannan kuma datan mutum tana cikin wayarsa ko cikin kwamfutarsa. Idan kuma yana so ya ajiye a cloud shine zai ajiye a Google Drive ɗinsa. Ma'ana mu ba ma receiving ɗin any data from daga mutum.
To ka kamar mun ba wa mutum, akwai abin da ake kira data autonomy or data sovereignty. To mun ba wa mutum control na data ɗinsa ne. So wannan abin shine gaskiya the main features, kuma I'm very proud. Babban abin da wanda dama ni kamar yadda ka sani, bangaren da na specializing kenan, harkar security. To abin da nake alfahari da shi shine wannan bangaren security din. Eh, to Allah ba mu sa'a, na gode. Sannan kuma za a iya dan kwadaitar da mutane ma, idan nan gaba abubuwa suka ɗan yi sauƙi, za ku iya gaita ta musamman na ba da hira yadda aka yi aka ƙirƙiri abin da kuma wani technology ne behind it.
Haka, to kaga yana magana cewa in fashin baki ya samu dama ma akwai, in muka ga muna da lokaci za mu iya gayyato shi. A dai takaice bayanan da wato shi Dr. Aminu Bello yake nan. Edita Naziru, ba ma irin wannan, mu ba ma talla a nan, amma dai abin da na farko, wato mukan daɗe a nan mu ce ai duk abin da ake kirkirowa 'yan wani guri ne da man suke kirkirowa. To ga ɗan arewa nan wanda yake mai ilimi, mai zakakuranci, mai amana, ya kirkiro wani abu da ya kamata duk wanda yake da sha'awar wato ko kuma yake da alaka da wannan abin ya tashi ya patronizing wannan abin, ya amfani da shi. Na farko saboda shi kwararre ne a wannan bangaren. Kaga yana ta maimaita maganar sirri, maganar data security, wanda su kaga masana abin da suka fi damuwa da shi kenan. Ka gane cewa duk abinka da ka saka na kasuwancinka, ba wanda zai iya ganin bayanan in banda kai kaɗai. Kuma yana sake jaddada cewa in har wani ya iya hacking wannan software din, to ba bankin da ba za a iya hacking a Najeriya ba, saboda kusan irin wannan level din security ko ma fiye da shi suka yi amfani. Wani abin sha'awa, Edita Naziri, shine wannan software zai baka dama in baka iya Turanci ba, komai naka kai da Hausa ko kai da Igbo ko da kai. Shi yasa suka kira shi Wazobia. Na riga na sa link ɗin software a cikin wato wannan dina, a cikin comment section ɗin wannan bidiyon da ake gani na Facebook. Wanda suka gani ta YouTube sai dai su tafi Facebook su dubo link ɗin, na saka shi. Zan ma iya karanto shi, Edita Naziru, saboda waɗanda suke zo su shiga kai tsaye, ba sai sun je sun ɗau link ɗin ba. www.wazobiainvoice.ng. Kaga wannan ai ba wani wahala ma, www.wazobiainvoice.ng. Invoice ɗin invoice.ng, kuma ng na Najeriya. Idan da mai buƙatar ƙarin bayani a wannan wato app ɗin aka shiga, akwai contact section. Kuma za mu sake magana da shi Dr. Aminu Bello. Idan akwai wata lamba ko wani email address da za a iya tuntuɓar su, zan saka shi a Facebook. Ina ganin wannan tsarin zai iya taimakawa 'yan kasuwanmu sosai wajen tsara kasuwancinsu da kuma rage wahalar rubuce-rubucen hannu da kuma wato sauƙi wajen tattara lissafi a ƙarshen shekara ko dalilin wato biyan zakka kamar yadda muka ce da sauransu, a fidda zakka da sauransu. Ina ga wannan zai iya taimaka mutane sosai. Edita Nazir, ban barka ka gintse ba akan maganar wato harajin nan na shigo da wannan. Mun yarda cewa company tax za mu bari sai mako mai zuwa. Kila ma za mu iya gayyata waɗanda suke da tambayoyi, za su iya sa a comment section ko kuma su bari mako mai zuwa in za su iya sa a comment section tunda muna karantawa. In ya so mako mai zuwa ya kai mu muka zo, za mu iya gani ko akwai wasu tambayoyi da suke da alaka da tattaunawar wadda za mu sake fitowa da su fili. Ban san ko akwai wani abu da aka ke so ka gintse ba.
A no, mun yi magana akan tax gaskiya. Kawai dai wannan Wazobia ɗin abu ne mai matukar mahimmanci gaskiya da su Dr. Aminu suka fito da shi, kuma kamar yadda muka ce zai sauƙa mutane al'amura da sauransu, because kamar yadda na ce, lokaci ya yi da mutane wanda suke kasuwanci dole mutane su ɗauki, su taking control, su ɗauki alhakin kula da harkokin shige da fice na kasuwancinsu da kuma kuɗaɗensu. Shine hanya ta mai kyau da mutum, saboda kada a zo a kama mutum da laifin cewar bai biya haraji ba, kuma bayan ma bai yi laifin ba. To dalilin abin da nake nufi shine idan ta hanyar sakacin mutum, because idan baka san me, baka tattara bayananka ba, ka ga me ya kamata ka fitar haraji ba, mamaki ma watakil faɗuwa kai a ƙarshe, ko kuma ribar da ka ci bata kai adadin abin da zaka biya. Saboda kamar yadda za mu zo mu gani a company tax, ba wai kowane kamfani ne zai biya ba. Akwai sauƙi da yawa a ƙananan kamfanoni da masu ƙananan sana'o'i da sauransu. In dai ka yi rijista ka yi, akwai adadin da in turnover ka bata kai ba, ba za ka biya haraji. To ka gani, saboda haka, amma dai kuma duk da haka sai ka zo ka yi filing ka cike, saboda wannan ne zai sa a san cewar baka kai din ba.
Ba wai haka kawai za a kai ba. Sannan kuma duk ko me kake, in kamfani ne kai rijista, kaga akwai kamfani, in ma business name ne, kana da number ka ta rijista daga Corporate Affairs Commission. In kuma individual ne kai, dama akwai NIN number ɗinka da ita ce tax number ɗin mutum. So da haka gwamnati tana ganin abin da mutum yake, kuma ana ganin hada-hada kuɗin da mutum yake so. Ba abin da ake so shine kawai kai za ka zo ka faɗi abinka, ka ce ga final statement ɗina, in individual ne kai, in ma kamfani ne da kai, dama haka kamfanoni suke yi dama. Duk wanda yake da kamfani a yanzu dama haka yake. Ku ne a ƙarshe za ku zo ku ce ga lissafin da kuka, ga ribar da kuka samu, ga an yi auditing an tabbatar gashi gashi. Amma kuma kada mutum ya zai karya ta abin da ba zai iya ba, za a zo kuma a zo a gane, because akwai hanyoyin da in aka ga bayanan sun wuce gona da iri, za a yi hukuma tana da damar da za ta bincika a tabbatar cewa abin da ka bayar din haka ne. So yawwa, so shine, so kaga duk irin wannan bayanan za su taimaka wa mutanen mu waɗanda yanzu ba su da, ko ba su yi rijista ba, ko kuma ba su da abubuwa na kwamfuta, saboda lissafin nan da hannu ba zai yi ba, magana ta gaskiya. Tunda in ka tashi federal abin nan, Nigeria tax abin nan yanzu da aka kafa hukumar haraji ta ƙasa, kaga ba da Nigeria Revenue Service ba da abin nan suke ba, yanzu komai a online yake. Sun fito da sabon online inda nan ne mutum zai je ya sa bayanansa, nan take abin zai fito ma da komai, zaka ga za ga calculation, gana abin da zaka ci. Saboda haka yin amfani da wannan invoice din da waye da sauransu, irin wannan abin nan software din da website din yana da matukar amfani. So wannan abu ne mai kyau. Kuma gaskiya a website din ka je za ga ma WhatsApp number nan da mutum za a iya tuntuɓar su ta WhatsApp ko ta abu da sauransu. So kuma mutum bai fahimta ba, zai iya magana da waɗanda suke da abin nan. Kuma ni ina son yi amfani da wannan dama in sake kira ga 'yan uwanmu waɗanda suka yi karatu na accounting, na economics, na taxation. Lokaci yayi da su ma dama sai an yi wani abin sannan dama take zuwa wani abu. Wani ba wani abu ne ba, magana ce haka tsarin rayuwa, haka Allah ya kaddara rayuwa, cuɗannin cuɗe ka ce. Yanzu dama ta samu wani, duk wanda ya je wani accounting wani yana zaune yana cewa ko baya da aiki ko wani abu, so shine bai san gasa ta amsa. Ka tattara, in dai ka san me kake, ka iya ka je ka samu mutane ga su nan masu shaguna, masu a kasuwar Singa, a ina ne, kasuwar Sabon, a ina ne, ko a Yobe kake, ko a Kano, ko Adama, ga su nan wurare, ko a Bauchi, ko a ina ne, ko mutane da suke buƙatar service ɗinka yanzu. Ka je ka mutane bayani yadda za su tsara, yadda ma za a yi musu rijista, ma za su yi rijista business name ko kamfanin su yi rijistar sa, duk zai ku musu bayani ko abin nan ɗinsu business ne. Dole gwamnati yanzu, dole mutum su yi, ku kuma kuna da ilimin da za ku taimaka musu su yi, shikenan. Su kuma ku taimaka musu, su kuma kada ku caje su da yawa, tunda da harka ce ta abin, amma kuma kar ku yi musu free, kar ku yi wa kowa free, tunda kasuwanci suke, kuma aiki, karatu kuke neman, kuna neman aiki. Eh, to wannan abu ne mai kyau gaskiya, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, thumma amin. Edita Naziru, to sai mu gintse a nan, da ba mun dan ɗaura lokacin ma, amma ganin cewa wajen mako 2 3 ba mu yi ba, kaga mun dan biya bashi. Kuma in Allah da kamar yadda muka yi alkawari, makonni masu zuwa za mu ɗaura akan maganan wato harajin nan, musamman mu duba na kamfanoni, mu kuma ba wa masu kamfanoni shawarwari. Ka san wani abu da zai baka sha'awa na amfani da shi invoice ɗin nan da su accountant da kuma sauraron irin waɗannan bayanan, Edita Naziru, shine ai akwai abin da ake kira exemptions. Ina ga a wannan tax ɗin akwai exemptions kila sun kai wajen 90 na abubuwan da a cikin kuɗin kamfanin zaka ciccire su kafin a ce kaza ne ribar, to ga harajin da zaka biya, wanda in baka cire ba sai ka je ka biya ninkin ba ninkin yadda ya kamata ka biya. Kuma ko da a ce baka kai biyan haraji ba a matsayin kamfani ko a matsayin mutum, ilimi, Edita Naziru, ba baya taba zama abun banza. Sun ce information ko knowledge is power. Ya zama ka san abin, ba za a kife ka ba. Ai ko kawai ka san, in ka san abin, Edita Naziru, ka san kai ka tsira, ai ba za ka je ka kasa bacci cikin dare wani ya kama ce ma za a cire ma kuɗi daga account ɗinka ba. Tunda yanzu idan ka tura kuɗi a GT Bank zuwa Jaiz, ta gwamnati ai bata san ma ka tura ba, ai ba aikin ta ba ne ba. A doka ma gwamnati ba ta je ta leka account ɗinka ta ga ka tura kuɗi kaza zuwa guri kaza ba. To kaga ta ya za ta san ma ka tura kuɗin bare ta ce za ta cire haraji?
To ba gashi yau 11 ga sabon wata ba, waye aka cire wa wani?
To wa aka cirewa in banda wannan stamp duty din ₦50 50? To kaga ya kamata ko dan kar a tada ma hankali ka je ka kasa bacci, ka kasa zaune, ka kasa tsaye, ya kamata ka samu ilimin abin. Kuma in ba kai ba ma kila akwai mai gidanka ko yar uwarka ko kaza ko kaza. Kuma in ma masani za ku ba wa, in kuna da basic ilimin ku, to kaga Ba za a cutar da kai ba. To dai abin nan, kaga dalilin waɗannan, za mu zo za mu ci gaba da wannan bayanin insha Allah. Kuma batun ƙaruwar talauci a Najeriya, wajen mutum miliyan 147 ne yanzu ake cewa, ko da 41 ne sun faɗa mummunan talauci, da kuma mutuwar yara sama da 400 a Kano. Allah ya da mako mai zuwa sai mu ɗau wannan maudu'in mu duba shi. A madadin edita Naziri Mikael Abubakar, tsohon babban editan BBC a Najeriya kuma tsohon babban editan Daily Trust, sannan kuma wato mai nazarin digirin digirgir yanzu haka a Jami'ar Westminster da ke London, kuma wakilin DW Hausa a nan Birtaniya ɗin da kewaye, amma yanzu yana wato ya yada zango a Kano. Ka ɗan yada zango a Kano yanzu, edita Naziru. A madadinka, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة.